Madalla masu sauraron shirin Wannan Rayuwa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da warhaka, barkanmu da arzikin kasancewa da juna a wannan babban shiri, a wannan babban zaure inda muke tattauna matsalolinmu na yau da kullun dan ganin an gudu tare an tsira tare. Kuma shiri mai taken Gyara Kayanka wanda baya taba zama sauke mu raba, shiri bulaliyar kan hanya, aka ce fyaɗe yaro fyaɗe babba. To muna roƙon Allah subhanahu wata'ala a alkhairan da ke cikin wannan rana, Allah ka sada mu da shi, dukkanin abin ki kuma Allah ka kore mana. Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya. Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya. Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah ya gafarta musu. Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, sharrin ba mu ji ba, ba mu ba, ba dan aikin mu ba. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya, ka biya kowa bukatunsa na alkhairi, ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya. Allah ka ƙara wa annabi daraja. Allah Ubangiji ka sa mu ci gaba da cin darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Abinda ba za mu iya ba, Allah ka iya mana. Dukkanin abin da ya taso mana wanda zai za abokanan tiritiri.
Hamisu Musa Sidi.
Hamisu.
Gaskiya ne, alhamdulillah, malamin tarbiyya.
To muna godiya matuƙa. Allah ya ƙara sutura.
Dan masani, na ga kana ta girgiza kai, kaji na ce malamin tarbiyya.
Na ji shi ai.
Eh, to ka san ai
Ya cancanta ne fa.
Gaskiya ne, saboda ai
wani yanzu ba zan taɓa shigowa shirin nan in fita lami lafiya ba ki zungure da ba, saboda Allah da ya halitta mu. Ki gani an yi amana ne a hannunki. Eh, mama ta ce amana ce, to kuma sai ki dinga zungura ta duniya tana mun Allah baɗake.
To da aka ce aka ce Barewa a daji
Ba za ta yi gudu ɗan ta yarrafe ba.
Gudu ɗan ta yarrafe.
Ba ma wannan nake son ci, so ake cewa da ƴaƴanta take wasa, wannan karin magana ba Hausa. Idan Abakar sabon
A eh mana kulliya ce ko ado.
Gaskiya gare ya taimako. Me ake cewa kura a menene adawa zaki ko adawa da ɗansa yake wasa, wannan ne kalma haka.
Eh, Allah da ya barewa a daji shi zai bata ruwa?
Ne mutanen Hausa. A'a.
Shi zai bata kanwa?
Wanda ake cewa misali a ce kura a adawa misali da ƴaƴanta, irin wata kalma ce da ake faɗi wanda misali
Kura dama tana wasa da 'ya'yanta?
To ko
Sai dai barewa.
Barewa ita takenta ba za ta yi gudu Dan ta yi rarrafe
Dan ta yi rarrafe ba.
Sai dai ko zakanya ko?
ba. Me ake cewa kura a dawa da ƴaƴanta take wani abu da
Baki jefa daidai ba gaskiya.
Allah ya sa a taimake ni.
Kasu Professor Abdulkadir Dan Gamba ma sai
Da ma gurin jefowar akwai matsala.
Yanzu da Faruku yana tuni ya hullo shi.
Tuni ya taimake ni wallahi.
Malam Faruku ba?
To Allah ya rufa asiri.
kuwa. Amin.
Allah ya kawo da zai taimaka min sai taimake ni.
Ta ƙwace Kwace take
Abin ya rikice min. Kuma ka san da yawancin Hausan haka ne, wani lokacin sai ta tafi ta dawo.
Kamar misali me kike so kice?
Hmm?
Shine eh me kike so ki fara sai a ji.
Akan wali ne da kike
Eh, abin da nake so na faɗa ca ya ce cewa an ba da amanarsa. Ko?
Eh, haka.
Ya ce ni ko so nake in ce masa irin da ya ce kullum sai na zolaye shi. Ina so in nuna masa cewa ai idan misali iya uwa da 'ya'yanta za ta iya wasa da su.
Haka.
Ka gane irin abin da nake so a da 'ya'yanta take wasa ba kowa a gurin.
Haka ba zungurar take ba.
To amma wasan kuma ya fi kai ƙarfi akan jika da kaka ko?
A'a, kai kuma ka ji ka aika sai ana da kuma kama ko wani abu kuma.
Zini ba ka bari da Allah.
Eh to haka ne. Sai dai riko
An jami muke da shi yau.
Allah dai ya sa mu dace. Ai abin da muke da shi dama muna da shi. Kuma akan shi muke.
Ta ina za
Kuma za mu ci gaba saboda yau so muke mu ji ra'ayin masu sauraro.
Allah ya saka da alheri.
Magana muke akan sana'a.
Gaskiya ne.
Kuma masu sauraro su ce abin nan ya ɗau dogon zango. To dole mu ɗauki zango. Dalilin da ya sa muka ɗauki zango saboda shi ne abin da yake taimakon mu.
Haka yake.
Shi ne abin da ya kamata mu saka a gaba. Ko aiki kake ko me kake, sana'a ita ce mutuncinka.
Gaskiya ne.
Kuma muna magana ne akan matan da suke zuwa su zauna su zaman da baro, ba su da wani abu da zai taimake su akan abin da ya shafi harkar sana'a.
Ba daidai ba ne.
In ban manta ba dan masani, wancan makon kuma kun yi bayani.
Ƙwarai kuwa.
To abin da muke za mu bayani akan jiya mun yi bayanai duka akan sana'o'i, kuma mun ja hankalin iyaye tun kafin a yi wa 'ya aure ya zama tana da sana'a. In ya zama na cewa har sai da aka yi auren ba ta da sana'a, ke ma matar gida ga sana'ar da ya kamata ki yi.
Rungume na mafaɗi.
Yauwa, ga irin abubuwan da ya kamata su yi. To kalubalen da tashin hankalin da suke faɗi shine masu cinye musu jarin sun yi sana'a, wala Allah miji ne ya cinye duk kursar da ita.
Su ne bala'i. Masu ɗiban kaya ne.
Uwa ne su cinye kaya. Kuma sannan sun ce dan Allah dan annabi in ja hankalin al'umma Akan kyashi da hassada da bakin ciki akan sana'a.
'Yan uwa ma na shiga. To. Inna lillahi wa inna ilaihi
Kana sai da abu ba za a siya a gurinka ba, za a tafi. Wannan abun yana damun mutane, har 'yan kasuwa ma sun yi min magana. Kana sai da abu, mutumin da ya kira ni jiya ce wallahi tallahi, ya ce ya fi ƙarfin sati 2 bai ciniki a kantinsa ba. Ya ce kuma akwai kaya da ya kawo wanda zai siyar. Shi wanda makocinsa ya sai da nashi, kuma yana da mutanen da suke siyan kayan nan. Ya masa talle ce dan Allah ga kayansa, idan mutanen nan sun zo dan Allah dan Annabi Ya ce ya bashi ma ya fitar da shi.
Ya turo masu. Allah.
Ya ce amma wallahi tallahi bai karɓi na shagon shi ba.
Ya mursisi.
Ya ce tafiyar da ya ce wallahi in a mota ne, ce in kuɗi zaka ba zaka ba da kamar 200 a cikin kasuwa a kai ka can cikin gurin.
Akan ya sa siya a nan gware tura wajen wani.
Wallahi can ya je ya siya. Shi wancan mutumin ma da ya je sai kayan a gurinsa, ta ya ce min wallahi ya ce shi ya adana kayan, shi yana da mutanen da zai bawa.
Ye?
Ya rinka haɗa shi da Allah da Annabi.
Ya watsu maka kayansa.
Dan Allah ya bashi kayan nan. Ya ce a ai kayan nan da aka sau da kaya ne na yan kasuwa. In dai an ka kaya an san akwai shi a gurin Hamisu, an san akwai shi a gurin Aliyu, akwai shi a gurin Asma'u, an sani. Idan na Hamisu ya kare zamu ce a jojen Aliyu za a samu ko a zo gurina. To kowa ya sani irin wannan kayan a kasuwa. Wallahi in gaya maka ƙememe ya ƙi karɓa. Sai shi wancan ɗin faɗa aka je gurinsa mai nisan zango.
Sai ya ce shi
ai wane yana da kayan. To bari ka zo ni ikon Allah, idan Allah ya sa sai kayi abu wallahi sai kayi.
To. Wane mutum?
Sai ya ce masa guda nawa kake so? Sai ya ce to ai yace yana da su a gida.
To.
Shi mutumin da ya ce kaza, ya ce guda nawa kake so, ya gaya masa.
fahimta, ina
Sai wancan waya.
Allahu akbar.
Makocin nasa.
Gaskiya ne.
Sai ya masa waya, sai ya ce masa a wane ya zo neman kaya kaza a gurina. Na gurinka ya ƙare ne? Sai ta ce ai bai ƙare bai ce kai, ya ce amma wani bai kyauta min ba, ban ji daɗin abin da ya min ba. Ya ce da kaina na je na same shi na gaya masa matsaloli na, ce har haihuwa an min. Na ce mishi ina da kaya kaza.
Ya taimaka ya ɗora ya siyar.
Dan Allah ya karɓi kaya na wajen sati 2 bai yi ciniki ba, dan Allah ya karɓi kayan. Ya ce ai ba komai ba komai, idan masu siyan suka zo za a yi magana. Ya ce yanzu kuma ya tashi ya je ganawan ya tuta, ya ce to ka san me za a yi? A ce ina son ka turo min da kayan guranka, ka aika min da su gida.
Allah sarki.
Kayan guranka.
Allah sarki.
Sai ce a'a shi in dai wannan za a sai da Allah ba zai sai da mashi ba, ko ya ƙyale shi da talaucinsa ko ma sai ce a'a ba a haka.
Ba a haka.
Ya ce ni na ce ka ban kayan.
Allah sarki.
Ai ba shi ka ba ba, saboda so nake na koya masa rayuwa.
Tarbiya.
Gaskiya.
Kana ji?
Na ji.
Sai ya ce to shi ke daidai haƙurƙuntar da shi, amma ya ce shi gaskiya har ga Allah ya ce shi ba zai, wallahi ya ce in kayan za su shekara su kuma kayan za su iya zama mai asara in ba a shigar da su ba.
Ya shaƙa, Su riɓe, duk abin da za su ci. Inna lillahi
Ya ce amma su saboda wasu mutane suka samu na wani gari su kuma suna son kaya, ka san kaya haka yake a kasuwa, sai ka ga a nan kasuwar Kano sai kayan ya karye, ba a son sa, kuma kayan kayi asara a kansa.
Kwarai kuwa, ga shekara ta raba yanzu saura wata 6 ta ƙare.
Kuma sai ka ga a Maiduguri kuma kayan ake nema kafin ya zo nan, kafin a san kayan ya karye a Kano, can kuma ka riga ka ci kasuwarka.
Su suke bozo neman sa ake.
Irin wannan abu ka saka kasuwa ne ga mutane da ce kasuwar nan Muna cikin ta kace kace.
Tsarin yake, tsarin Eh, kina cikin ta ita ta Ya ganin ta a zaune a tajira ce.
Ah, karfa ba
A na faɗa. Tajira ce.
In kana Ba ku kuke faɗa ba turawa market strategist.
Kana ji?
Eh, to amma market strategy in baka da shi ko in baka yi me ake cewa ba business plan, shi kuma karyewa za ka yi.
Yani.
Ina jin kaji a karkare yanzu ko wani zance.
Wato To shi ne gaya masa, sai ce shi ba zai bada kaya ba, ya dai ya kurkuntar da shi ya ce ya bada kaya. Sai ya ɗauki kaya. Sai ya sa aka kai wa mutumin gida.
Ayyo Allah.
Da aka yi gida, ya shi wannan ɗin da ya zo karɓar kaya wajen wancan ya saida masa wancan, ya ce yana da wani a gida, suka je gida aka buga ciniki aka yi komai, aka saida masa kaya.
Zakaran da Allah ya fara
Aka bashi, aka saida masa kaya kaza. Sai da safe
To.
sai aka ƙare masa waya, ya kaya sun ƙare.
Shi.
Sai shi wannan ɗin aka ƙare masa waya suna buƙatar wani kayan.
Allahu akbar.
Ya zagaye kasuwa babu kaya. Sai da ya gama zagayar sa yadda zai, sai ya samu wani yaron sa sai ya ce ya yi
Ya je wajen wannan makocin nasa,
ya gani akwai kayan nan. Yana so. Da ya shiga ɗin, shi kuma yaron da ya shiga sai ke gaya mai gidan. Da ya ki bai uwan sai ce ah Alhaji ina kayan nan, wallahi kayan nan muke buƙata, kaga duk kayan a kasuwa an ce ya damu, kuma na san kuna da kayan kaza kaza kaza. Sai ta ce me za ka yi da kayan? Sai ce wallahi Gida ne yake buƙata, ya ce ana so kaza kaza.
Mai gida ne.
Sai tashi Eh, sai tashi kafa da kafa sai ya ce ah, ya ce wannan kaya kake so?
Bagarar.
Ce kayan da ne maka tai na ce ka zo ka siya.
Kake so?
Eh, baka zo ka siya ba, an na je na saidawa Alhaji wani.
Sai jona mar wancan ɗin.
Ya ce a ai na riga na saidawa Alhaji wani, yara na aya mun waya ce in kai kaya gida, ana nema ni mai siyan kaya ya zo daga guri kaza.
gwama mar. Mai gamawa, an gwama mar.
Ya ce daga guri kaza, ya ce a ai na ɗauki kaya, ai na ɗauki kaya na saida masa, ai ya ce min ma a cikin kayan akwai wanda ka nema ka karɓa.
Iko.
Ya ɗuf.
Zima ziyara da mallaka.
Ya rasa abin da yake mai daɗi. To shine jiya mun kai kusan minti nawa muna magana, da ya ji muna wannan magana sai yake cewa dan Allah ya ji wasu mata suna kira a waya anan, tunda magana muke akan sana'a ta mata, yadda ya kamata a ce suna kula da kansu.
Haka yake.
Yace wannan hasada ana yin ta.
Haka yake.
Ko kana sai da abu a cikin gida, gidan haya ne kana sai da, ba za su siya ba, sai a tsallake a tafi wani gurin.
Gaskiya.
A komai ma ana irin wannan.
Idan kuma bashi ne, kai za a kira a cinye bashi, kuma idan ka matsa ka ce a baka kuɗin ka, a zage ka, a ce baka da mutunci.
Komai ana irin A ce kai rai mutunci.
To irin waɗannan abubuwan yace dan Allah dan Annabi Asma'u ku yi magana, ku ja hankali akan al'umma.
Za a yi. Kwarai kuwa.
Gaskiya ne.
Duk abin da ka hana wani, kanka ka hana.
Hana wani hana kai. Hana wani hana kai. To bari a gaya miki yadda. Zo a dora sai kin gama. To na fi son sai kin sauka.
A ai ina masanin tarbiyya ya ka nuna mai tarbiyya cinikin matan nan.
To wani abu zan tuno miki da shi, kisa shi zance shi yake zance.
Haka ne.
Jiya na gaya miki wani abu da muke zance, na ce ni a rayuwata akwai abubuwa guda uku da bana buƙatar su. Ba zan taɓa yin su a rayuwata ba.
Haka ne.
Ƙyashi, mugunta da hassada.
Gaskiya ne. Haka.
Kai ɗan adam ne.
Ai kannan juna ne ya kanwa ne.
Yawwa, kai ɗan adam ne. Hamisu, Asma'u, duk sanda kai wa mutum ƙyashi ko kai masa hassada, kai baka tunanin gaba akwai abin da kai ma kake nema a wajen Allah?
Gaskiya.
Allah sa an gane. Na ma mugunta na taɗe ka. Ne ma buƙata ta fata zo a gaba, ba wai a wajen ka ba ma, a gurin Allah.
Ƙwarai.
Kuma duk wanda ya laifi fa ya san yayi laifi.
Wallahi ya sani.
Kowa gyara.
Na mugunta shikenan, na zo kayan na hana ka, na kina sa ma a wannan cinikin.
Kowa ɓata ma.
Allah sarki, the reverse is the case. Ai zai dawo.
Zai dawo.
Kuma mu especially ka da mutum akan harka ta neman abinci. Kin ga ko mutum illa harkar neman abinci ya ce ma yana cikin kaka na kai, yana cikin yanayi na zulumi, taimake ni ka zo ka sai kaya na dora da riba kamar wannan fantalan.
Ba kyau. Wallahi kuma Akwai wata mata ita kuma da ta gaya min cewa ita gawayi take saida a unguwar.
Ka hana shi cin abincin rana. Ka shiga uku wallahi.
Ta ce wallahi gawayi take saida a unguwar, ta ce tafiyar take yi, ta ce Asma'u mai nisa ce.
Allah sarki.
Zan ta ce za ta je ta saro gawayi, ta ce ƙarshe ma saboda 'yan unguwar su samu su amfana da gawayi, ta ce wallahi har inda ake saro gawayin take tafiya, tafiya mai nisa a mota, ta ce irin a kori kura irin kantan nan ta tafiya kudu.
Kudu.
Ta ce wallahi a ita take haihuwa ta zo da gawayinta, eh.
Roka. Allah sarki.
Ta zo ta zo da gawayinta ta rarrabawa.
A neman rufe asiri.
Eh, ta rarrabawa mutane yan unguwa da wani. Ta ce wallahi Asma'u abin da zai baki bakin ciki, ta ce sai da ta je ta sai wani kango a unguwarsu ta gyara.
Yawwa.
Aka zo aka zuba gawayin, aka kuma irin a rinka tarewa ana duk wanda zai siya ya siya. Ta ce wallahi sai suka daina siya, sai su biya kuɗin mota.
Haka suke. Haka suke.
Su biya kuɗin mota su tafi can wata unguwa su siyo, kuma wallahi ce nata ya fi irin da gargaji ake cewa ko menene?
Ragargajewa, ragargajeje.
Wanda irin nata ya fi manya manya, wanda ba za su a samu riba ba, a haka suke ɗaɗɗaura mutane, wasu ma su yi masa Allah ya isa saboda sun cuce su.
Sumamme. Ba a so ya tsada.
Tace wallahi amma na tanga shi, kuma kusan ita duk ta koya wa matan unguwar sai da wannan gawayin. Tace amma wallahi sun daina siya.
Haka yake. Haka yake.
Inna lillahi wa inna
To bara mu baki misalai guda biyu.
To, na ce da dama ita wannan sana'a sai da addu'a.
Bara mu baki misalai guda biyu.
Ina fa aiki da komai sai kana addu'a.
Yes. A wannan satin ba na son faɗi menene saboda kar matawalle mai komin takarda. Muna wani business. Business ɗin an san muna yi wanda aka yi abu kawai kawai wani kasuwanci ne.
Kasuwanci. Kuna kasuwanci.
Ka gane? Saboda haka iri-iri sai aka zo biki ne za a yi shi. Kuma wanda za a yi bikin ya san muna irin wa'annan abubuwa. Na rantse da Allah, da wasa ko da dariya ko da menene, wane kai za ka yi min abubuwan kaza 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 kaza, na rantse da girman Allah ko da wasa bai ba.
Eh, Da bashi ne zai ce ku bashi.
Kin gane? Sai ka bashi. To bari an koma miki wani abu guda ɗaya, 'yan shekara 30 sama za su san wannan. Mallon Kalarawi, Allah ya gafarta masa, Allah ya fi masa, yana wajen karatunsa, bara ki ji taimako yadda ake yin sa. Sai wani mutum sai zo sai same shi, sai ki ce masa, Allah gafarta malam, dan Allah da Annabi so nake a min addu'a ko a bani laƙani na samun kasuwa, ni ƙwarya nake siyarwa. Kamar ta wancan mutumin naki, sama da sati 2 ko sile 5 ban samu na yi cinikin nan ba. Sai ki to shikenan, gobe gobe ka ɗebo ƙwaryan nan ka zo da su wajen karatu na. Dama da magariba ake, daga isha ake yin sa zuwa tara a shahuci. Mutumin ne ebo kayan su ya zo koma gefe, gashi nan an zo ana karatu ana karatu, Alarawi ya karatun sai karatukan sai ya gama, sai ki cewa to waye yake so ya arziki dare ɗaya kuma mai albarka wanda ko ba zai taɓa yankewa ba? Don mutane sai suka ce a ga muna ga muna ga muna ga muna ga muna muna so.
Da ka sa maza cikin barkwanci ake
Sai ce to kowa ya zo, kai malam zo. Sai ya ɗauko ƙwarya guda ɗaya, sai ce ba ni ƙwarya guda ɗaya.
Sai ya ajiye ta a gabansa, sai ce kowa ya zo ya sa sadaka ta mutala ₦20 kenan. Ku zo ku sa sadaka a ƙwaryan nan. Sai aka sa sadaka a ƙwaryan nan. Sai ce to bayan wannan ga wannan mai sayar da ƙwaryar, ku je ku kowa ya je sai guda, duk mai buƙata ya je sai guda ɗaya. Idan ya sai guda ɗaya ya tafi da ita gidansa, ya je ya ajiye ta, ya zuba mata ruwa galan ɗaya, ya rufe. Washe gari in ya zo zan gaya man lakanin abin da zai faru. Suka tashi, an zuba mutumin na 2020 naira, ya tafi da ita. An kuma siya. Washe gari aka dawo, wanda suka zo wannan malam, to ya magana lakani? Ice wannan mutumin da kuka gan shi yana cikin masifa ne, ba shi da ₦20 ɗin ma da zai iya siyo kansa garin kwaki. Saboda haka na ce gashi nan ku siya, kuma siyan da kuka yi kun siya ne dan Allah, kuma na ce muku Allah ne zai arzikin kun shiga. Ya ce to wannan taimakon da kai masa Allah sai ya saka muku da alkhairi. Dan girman Allah ki ji wani strategy.
Shine lakanin kenan.
Shine lakanin. Ya ƙara kusantar da su ma ga Allah, kuma ya taimaki wancan mai ƙwaryar.
To amma yanzu wali a wannan lokacin wani sai ya ce shi fa niyyar nan ya canja ta.
To shi kenan.
Tunda bai ga lakanin nan ba.
Malamin tarbiyya ke
ya lakanin.
Ai dabaru aka yi masa.
In ya samu arzikin zai yi, sannan bara ƙara lakanin ƙarshe.
Ya san ɗan yau ba.
Zan zama ya sunansa dakta, zan zama ya sunan mai nono, dakta wannan dan tuɗa mun sunan mana dakta ya sayyadi sai ba da lakanin nono. To ga lakani, wallahi wani abu ne kaifiyan kisan mutane suna wasa da wani lokacin. Idan kana da shago ko kana da wani abin kiwo, wani guri da kake saye da siyarwa, ko ma menene, ko gurin aski ne, ko ma menene, malam ɗauko biro ko fensir, nemi takarda.
Siyarwa na sana'o'inka. Bari mu nemo.
Ko ka nemi malami. Eh, abu ne wala it's very simple. Amma fa sai ka sa a zuciyarka, eh, aikin nan fa tsakanin ka ne da kai sai Allah, kuma Allah shi nake yi. Kina ko takardar? Wallahi kawai rubuta Hajjaji menene a ciki. Masha Allahu la quwata. Nemo wani gurin ka makala.
Masha Allahu la quwwata.
Eh, sannan kuɗin Sannan kuɗin idan sun zo, idan ka samu kuɗin
Kyau malamin tarbiyya.
Malam mai laƙani.
Ai, laƙani. Malamai sun san malami bane ba.
Malamin tarbiyya.
Yawa. Sannan idan kuɗin sun zo, wallahi duk muna manta da wannan.
Ba ita a gidanka ba, ni dai zan yi saka a jakata.
Kina siyar da siyarwa ne? To sannan idan
Sai ka ce inda kake sana'a. Sai mu zo mu makala a nan gidan rediyo. Masha Allahu la quwwata ko masu ciniki su taho.
Sannan idan an zo-
A'a masu ciniki su taho mana.
an zo Ya fi cinikin shi ma. Idan an zo an ma cinikin, an ɗauki kuɗin an baka 500 ce ko ₦20 ce ko naira nawa ce. Wallahi tun muna yara ake karanta mana wannan. An baka wannan kuɗin ka karɓa wannan ne, eh, to riƙe su ka ce alhamdulillah. Masha Allah la quwwata illa billah. Allah ka sa kafin na kashe waɗannan kuɗin wasu su ƙara zuwan mu.
To kuwa ka kai ban na baka kuɗi sai in ga ka tsaya a Ina kullum sai ka karɓa.
To ina da sharifi addu'a.
Kullum sai ka zo sai ya karɓa.
Ai wallahi tallahi, to wannan me ke su nuna miki ne Hajjaju? Ita fa abu a duniya mai sauƙi ne, very simple.
Gaskiya.
Ka yadda Allah ne mai yi.
Kai bi.
Kuma ka yadda shi zai ma. Allah bai taɓa ƙosawa a duniya da ka roƙe shi ba.
Gaskiya ne.
Hafa gaya mai roƙe ni, roƙe ni, roƙe ni, roƙe ni zan ma.
To yanzu
To ne fa mutane su suke damun kansu, su suke fureja.
Yanzu misali kamar yadda muke ta magana nan akan abin da ya shafi Kyashi da hassada da baƙin ciki a kasuwanci.
Karya ka.
Ko? Su matan nan abin da suke ta magana kullum shine sana'o'insu da suke yi a cikin gida suke yi.
Haka yake.
A unguwanni suke yi. Za ka ga mace tana saida ɗan lemon nan da ɗan kunun zaƙi, zoɓaro da ɗan ruwan sanyi. Wallahi in tana yi sai ka samu wata wadda za ta yi mata ƙyashi ko kuma ta fara.
Kwarai kuwa.
Ka san mu abin da yake damu mu ko?
Sosai.
Yanzu kamar a kasuwanni. Shi sa maza alhamdulillah, maza magana ta Allah, ba na ce ba su da ƙyashi ko hasada ko wani abu amma kafin namiji ya hasada ɗaya, mace 10 ta yi hasada, ta yi ƙyashi.
Ɗan kaɗan ne. Daga bakin
Dalili ko shine saboda dama an ce matsalar mace, mace ce matsalar ta. Mu Mu mata su suke jefa mu a cikin matsala.
Ciwon ƴa mace. Na ƴa mace. Su suka hana duniyar ma zama lafiya.
Su suke jefa mu, ba wani wanda yake jefa ba ta. Mace ce za ta zo ta same ki ta ce kaza ki ta baki shawara ki yi mai, kuma ta jefa ki a cikin masifa ta yi wa duk mace ce.
Subhanallah.
To kuma abin da yake faruwa shine idan misali dan Hamisu ya sai da abu, Wali ya saida, ni na saida, ba illa bane ba. Idan har baƙin ciki bai shigo ba.
Kowa rabonsa zai ci.
To abin da ke faruwa shine da baƙin ciki ake yi da ƙyashi. Akwai mata da na sani shekara da shekaru tana yin tuwon abinci na saidawa.
Allah sarki.
Wallahi Wali, a gidan abinci ana yin abinci a cikin garin nan ne, da unguwar ta, duk unguwar da aka sani ma da ake abinci kowa ya santa, babban unguwa ce. Su ba su ma damu da yin abincin rana ba.
Ba sai kin kama ba.
Su Siran abinci ma abinci ake siya a ci, ko baki kai za ka sai ka sai musu abinci a gidan ku ci. Su ba sa girki.
Da'iman shine sana'a.
Su sana'a su ne, kuma kowa ya san sa a garin.
Haka take,
To shekara da shekaru wallahi suna sai da abincin nan suke. Abin da yake ban mamaki ke wannan, duk abincin iri ɗaya ne wali.
To.
Amma abin da zai baka mamaki, ba su da wannan kyashin da hasada.
Ta me?
Na cinikayya.
Allah.
Dama an san wali a guri na yake cin abinci.
Haka yake.
Hamisu a gurin Zainab yake cin abinci. Ko kuma Zainab a gidan Hamisu take cin abinci.
To.
Ka gane abin?
Kuma wali fa baya biyo ni?
Ko wali a gidan Abba yake cin abinci misali.
A wannan bai ka ba.
Lafazi?
Eh, to anan ni ba zan ji haushi ba dan ka zo Wane ya ci abinci.
Ba.
Irin wannan abin ya kamata a ce al'umma su gane.
Su maintain.
Cinikayya suke nan babu kyashi, ba na ce ba su da shi ba, amma dai yana da sauƙi. Yana da sauƙi. Me yasa ba za mu yi koyi da irin abubuwan da suke ba? Me yasa dan ina sai da kaya a unguwa kullun ƙoƙari kake sai ka kai na ƙasa?
Kakare. To ai naki ma ga mai sauƙi ma, akwai gidan da suke sai da abincin su. Akwai fasaloli a gidan, akwai kishiyoyi a gidan. Su ma abincin suke yi. Sai kiga wata shinkafa da wake take yi. Wannan department din salad ne. Waccan kwai ne, waccan kifi ce, wancan man gyaɗa ne da manja da za a zuba ma. Sun gani fa a gidan.
A gida ɗaya.
A gida ɗayan kuma kowanne shi ya oda kayansa, kuma in ya zo an yi wannan a ciki shi ma za a fitar da
To wani mai hasada cinye du zai yi, shi zai yi kwan, shi zai yi yaji, shi zai saboda kar ka samu.
Komai. Wallahi haka sai.
To daga ran da ka fara irin wannan abin kai ma ba za ka samu ba. Shi sa da yawanci matan ga su nan da yawa, tashin hankalinsu shine su suna yin sana'ar amma tashin hankali cinye musu bashi.
Ba tashi daga aiki ai. Tashi daga aiki.
Sannan kuma in an cinye an kai ka ƙasa, sannan ba za a biya ka bashin ba, sannan in ka zo ka hana a ji haushin ka a daina siya a gurinka.
In kai magana ce kare mutunci.
To.
Kai da kayanka.
Yanzu wannan kyashin ina za mu kai shi sa mutane da yawa gaskiya ake samun matsala.
Ba daidai bane. Gaskiya.
Ni ma na rasa ta inda wato za a iya magance wannan kyashin. Kusan malamai kaga suna yawan faɗakarwa akan kyashin nan da cin wannan abin da ka lissafo ɗin nan guda ukun nan.
Hasada da waye.
Ciwo ne fa.
Disease ce mana ta tashin hankali ma.
Malamai suna bayani.
Ba mata da magani.
Ciwo ne ba ƙaramin ciwo ba. To kaga akwai abubuwan da ya kamata a ce wato mutane za su dinga amfani da shi ta hanyar da za su magance wannan abin a
Ni ka san lokacin da nake jin daɗin abubuwan duniya, wallahi Asma'u, kowa ya daidai ya sani.
A to dama kowa ya daidai ya sani, ko mana.
kowa ya ɓata ya sani, Kuma kowa ya san zunzurutun gaskiyan nan gata ga yadda take.
Ka gane?
To daɗin ta za ta tafi lahira, sai ka je gaban mai duka, in ka je wallahi jaraba ce sai ka ansa ta gaba ɗaya.
Yanzu in tambaye ka, yanzu in tambaye ka, unguwanni nawa ne?
Ba wasa bace.
Wata unguwa ba an san wata a garin na irin iyayen da suke zamanin su wani sha'awa, akwai unguwar da tsantsar gurasa ake.
Ga sunan su Jakara?
Kuma gida nawa ne suke gurasa? Kuma kowa yana da kwastomominsa, haka ne?
Kowa.
Kowa yana da ita.
Kowa.
Kowace unguwa akwai unguwar da mun sani kilishi ake yi da su dambun nama da su agadasawa, kuma ga sun ga sun jirire To kowa yana rasawa?
Kwarai kuwa. Su agadasawa kenan. Su ne sun fi dubu. Kowa cin nasu yake. Wallahi ba mai rasawa.
Ka gane duk irin unguwannin na irin waɗanda suke, akwai unguwar da muka san alkaki suke da irin su dubula.
Akwai
Kuma gida ne ko ina ka je ana yi.
Ai kuwa.
Mai dambun nama.
Amma ana rasawa.
Da a
Ka gane ne?
Ka gane duk suna yi. To ne yanzu ne ya zama da ba wai da ba a kyashin ba, amma yanzu abin gaskiya ya fi yawa, mutum baya so gidan ku ɗaya ma baya so kai gaba.
Dan Allah kin ga rigima a local take. A cikin local abin yake, kamar kike cewa wasu unguwannin irin wannan restaurant ma ai ga su restaurant dubu nawa ne. Kowa ba nasu yake cewa suna nan hasada suna yi.
In ka shiga kasuwa mutum nawa ne yake sai da atamfa?
Sai ka ji an kira ka.
Mutum nawa ne yake sai da shaddodi? Mutum nawa ne mai mayafai? Sai ka je layi ma aka sa layin yan mayafai.
Ga dungurungun kenan.
A kira ka. Wannan ya kira ka, wannan ya kira ka.
Wannan ya kira ka har Allah ya sa ka samu naka. Amma mu a cikin gidajenmu da unguwanninmu ba za mu yi irin waɗannan abubuwan ba.
Dan me? Ba za a sai an balla ka.
Shi kenan sai
Ni ka Wato ni akwai abin da nake tunanin yana jawo wannan abu.
Wallahi sai an balla ka. ba gaira ba To Sidi.
Wato rashin, wato ana kusan za ga mutane suna ɗauke cewa akwai wani imani da yake zuwa da ɗan adam a duk lokacin da yake cikin kowane irin faɗi tashi.
Wanne ne wannan?
Ka sani cewa Allah ne fa yake yin komai. Ka fahimta?
Eh.
Shi ne yake wato ya san yadda yake juya abu.
Kwarai kuwa.
Wato yadda ake cewa rawar duniya rawa ɗin mata ko? Na sama sai koma To yadda yake juyawa, ya juya mulki ya ƙwace daga hannun wani ya koma da shi wajen wani.
Na gaba ya baya, na baya yo gaba.
To ka ɗauka cewa wato kun jeru kuna sana'a.
To.
Wato idan Allah ya yi Tun daga wani waje can ƙurya wani zai taho, babu wanda zai taho wajensa kai tsaye sai wajenka.
Haka yake.
Allah ya riga ya tsara cewa a wajenka zai ci abinci, za ka samu abinci a wajen.
Haka yake.
To ɗauki cewa Allah ne yake yadda ya so, kuma shi yake kawowa, kuma shi yake kwacewa, shi yake bayarwa.
Ba zai tsallake ba.
Idan ka ɗau wannan, to ni fa ina ganin hasada za ta ɗaro.
Kunnen kashi ne Kunnen ƙashi ne da su.
Da ka faɗa kake ce Allah ne, Allah ya tsara duk abin da ka tsara kaza kaza, Allah ne ke bada abinci ke ka da yawa. Wallahi ka san inda ka gane cewa da kuma rabo, rabon wani ba hawa wani rabon wani.
rabon wani, An ce An ce abinci menene ne ko ya je gaban wane ne?
To. To
Wannan karin magana.
Ban san wannan ba.
So nake in baka So
Eh.
Kar ka jefa ni.
nake in baka labari. Ni na je Adamawa, zan tawo.
Rabanka ko ya je wajen bakin kura, eh.
Irin ɗaya ka ji. Zan tawo, aka yi mun irin kajin nan, aka yi fifi cikin na waye irin aka ba, wallahi dan masani.
Allahu akbar.
A mota ina ta ƙoƙarin in ci, sai ban ci ba, nake dan cin wani abu dai haka irin dai ina dan adana wannan abin.
Na killace.
Wallahi tallahi ko ɗanɗana ban ba, ko ɗanɗana ban ba. Wasu ne suka zo daga wani garin daban.
Su ma 'yan wani garin.
Na fita kunya. Sai aka yi daidai da na dawo, kuma na dawo a gajiye daga tafiya, sannan babu wani abu da na tsara, sannan ga wannan baki sun zo na fita kunya wanda dole sai na fita kunya da su.
An faɗo miki,
Kin fita, eh.
Wallahi tallahi haka na je na ɗauko wannan kajin na zube su, aka ɗan haɗa da ɗan wasu abu da wadawa, kai ƙarshe irin in samu ɗan ƙashi ma ɗan tattauna ɗan fuffuke ma ɗan na tsotsa, wallahi tallahi ban ci ba saboda ba rabona bane.
Ba ko suna cikin ya amai.
To haka rayuwa take, duk abin da ka samu, duk abin da ka ga ba rabanka bane, ko ciniki ake yi kai baka yi ba, wallahi ba rabanka bane.
Akwai rashin tauhidi. Kaga wannan shine rashin Rashin tauhidin Wallahi tallahi.
Wani tauhidin ne mana. Da Allah kaga dan adam mantuwa ce Tun kafin Allah ya halicce ka, abinda muka ji malamai suna faɗa, zuciyarka da duk abin da zai faru an gama zuba ma ita a ciki.
Ƙwarai kuwa.
Tun kan halicce ka da samun ka da rashin ka da rashin lafiya da jin daɗi da kunci da masifa da bala'i da kaddara da ganganci da duk abin da zai an gama tun kan halicce ka.
kaddara da
Amma menene, wani abin yana iya canzawa ya koma daga na sharri ya koma ga alkhairi idan kana addu'a.
Dan aljanna ne ko kuma dan akasin sa ne.
Eh, ni dan makaranta Annabi
A kaga a ƙarshe ma ai a ƙarshen bayanin kenan.
Shikenan fa, dan Allah shi zan ga miki, wallahi mutane wahalar da kansu suke a sama'u, Allah wahalar da kansu mutane suke.
Allah dai ya samu dace. Na ga saƙonni ana ta turuwa saboda akan wannan, kaga ga wannan abin yana damun mutane.
Malam kai kan karatu suna kuwa. A ba su lokaci.
Wannan abu ne da yake damun mutane, saboda abu ne wanda ya kamata a ce daman mai maganar sa akai, kyashi da hassada akan irin waɗannan.
A ba su.
Shi sa matan suna ta korafe korafe, suna kukan cewa gaskiya yan unguwa su suke rusa su akan sana'a ko wanda suka fi kusa da su.
Gaskiya ne.
Ya kamata mu gyara. Masu sauraro a iya kiran lambar waya domin ba da gudunmawa akan lamba ta mata 08066200885, ko layin maza akan 080 90420885, ko kuma a turo sako akan 07052530029. A cikin shirinmu na wannan rayuwa kai tsaye, kuma ga wanda ya tara a shirin a daidai wannan lokaci, muna magana ne akan mahimmancin sana'o'i na iyaye mata, yadda ya kamata a ce sun kula da sana'a, sai kuma ƙalubale da ake fuskanta a harkar sana'a wajen cin bashi da kyashi da wasu suke nunawa a unguwanni, wanda kana sai da abu wani ya tafi wajen wani ya siya, in ba sai da shi ya zo gurin ka karɓar bashi, in ka ce ya baka bashin ka ya zama na an kai ruwa rana. Wannan shine batu da muke tattaunawa idan yanzu ka same mu. Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Na'am.
Kuna tare da Bilkisu Ibrahim na Ibrahim.
To malama Bilkisu.
Wallahi ta abin da yake faruwa kenan. Kin gani na yanzu dan kwanan nan ji haka nake dan sai da omo haka da magi. To wallahi yanda suke yan kwatin na, idan bashi ne sai a zo gurina, idan kuma da kuɗi ne sai a tafi shago. To kuma wani za ga mai mantuwa ma haka, sai kiga an zo ana sai idan wani mutum ta ɗauka haka sai a ki baka kuɗi da wuri. Idan ka ba ka ce kana ci kuma sai a ce ai shi ma aka aiko.
To layin nata ya katse, tana tsaka da bayanai.
Kwarai ko ta ɗebo zancen ta ƙara ɗaga mana nan ɗin mu ƙara ji.
To sai mu haɗa a lamban ma, na ga shi wannan sabis ɗin kamar ya ɗauke layin maza.
Saboda yanayin hadari.
To sai dai mu haɗa a nan.
Ni ban san me yasa ba yau tun safa dai layin nan na maza.
Haka ne. To sai mu kwalabo gaskiya da mazan da matan da duk wanda Allah ya sa ya samu ya kira, a kira ba kan lambar waya 08066200885. Hello, salamu alaikum. Wa alaikum salam.
To kai tsaye kuna tare da Ibrahim mai ƙarfi titin da Ibrahim Ma'arufai ɗan ƙungiyar kuna ina mafita.
To muna jin kamala Ibra.
To almajiri ya kune malamai. Na ji duk abubuwan da ake tattaunawa. Gaskiya wannan matsala ita take faruwa.
Na'am.
Yau kuma ba wai wannan ma abin da yake bata mure ba, za ki ga mutum ya kawo wani kasuwanci wanda ana samun alheri da shi. To amma sai ga wasu sun zo sun shiga ko don suna da kuɗi ba su tsaya suka rena abin ba, ko kuma su zo su haɗa kai da wanda yake sana'ar. A samu ci gaba, kuma wasu 'yan unguwa ne ko wasu 'yan gari ne haka a ɗauko su a zuwa haɗa da kai da su. Kin ga ana samu abin da duba da yanayin yadda garin ga matsalar matasa da kai, amma sai mutum zo ya amfani da kuɗi haka lalata abin, kuma sai a zuwa koma gefe gaba ɗaya. Wannan abin gaskiya yana cimin tuwa kuriya. Kuma gaba da maganar wai bashi ko wani abu, to mutum da ya ma irin wannan kuma ka tabbatar da haka ne, me zai sa ka bashi? Kwana kai ma sai ka ƙyale shi, ka bar shi ya tafi inda yake so da dai abin nan. Kuma in kai kana yin abu fa gashi an tabbatar da abin naka mai kyau ne, amma ba za a siya ba, sai a tafi wajen wani wanda ake ganin dila ne a tsara mai ƙarfi. Bai kuma kai ma haɗa taimaka ma abin nan.
Wallahi.
Sai ka ga abin kuma duk kusan ɗaya ne, ko kuma don an yi wani ɗan gyare-gyare, don an yi wani ɗan abubuwa ne, sai shiga mutum ya tafi can, kuma daga baya in bashi da sai abin. Gaskiya ni bana goyon bayan mutum idan amma irin wannan ya ringa ɗauka yana bada bashi. Allah ka mana ƙarshen wannan matsaloli da suke damu mu na mu tsaya mu san ciwon kanmu, mu san abin da muke yi, mu gyara kasuwancin mu. In mutum ya kawo abu a haɗa a gyara. In an haɗu to kar a jefar, a ci gaba da yi, to shi ne za mu samu ci gaba. Da fatan za ku tashi lafiya.
Gaskiya ne, in abu ne bai yi mai kyau ba ko ya yi ha'inci ko kuma abin nasa, dan wani aka ce in an bi ta barawo abu ta mabi, so wani lokacin zaka ga kayan nasa ba su da inganci ko ya fiye tsada ko kazanta ko wani abin, ka gane, in dai ba irin waɗannan abin yake yi ba, ya kamata a mara masa baya.
Yawwa,
In ma kazanta yake, sai a nusantar da shi cewa ma ne abin da ya sa ma iya siyan kayanka saboda baka tsafta.
A gaya maka gaskiya.
Gaskiya ka daɗe a gaya mai gaskiya, ka rinka tsafta, ko kuma kai wani kana da tsaurarawa na ko mutanen da suke da tsaurarawa a kayan su.
Sosai ma.
Ana saidawa ₦10, ka ji mutum ya ce maka 20 ne.
Haka yake.
To kaga zaka samu rangwamin ₦10, ai kaga dole zaka gudu daga wannan gurin ka je ko a je a ɗebo maka abin fitsitsi kar sai da zaka yi da abin tsada haka.
Ya zama tilas.
To ya kamata kowa daga wani ɓangare kowa ya sami gyara. Hello, salamu alaikum.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
An ta su ma barkan ku da aiki.
Barka dai, da wa muke?
Sunana Maryam Sa'ad daga Ja'oji.
To.
Wallahi an ta Asma'u, abubuwan da kuka faɗa duk yawanci su suke faruwa a yanzu. Dan an ta Asma'u, kin gani na ina sana'a, ina yin lalle haka a unguwa. Wallahi sai ki ga idan mutum ba shi da kuɗi zai zo ya zauna fa ya hakikance uwa zai biya. Sai ka gama mishi wahala, ka gama mishi komai. Wallahi sai ki ga ya tashi. Daga ƙarshe sai ka dinka turawa kana yin saƙonni, sannan zaka ga an baka kuɗin ka. Gobe idan kuɗi hannu ne zaki ga ba za a zo wajen ka ba, za a tafi wani wajen. Wallahi duk irin wa'annan matsalolin su suke faruwa. Kai dan kuma idan ka yi magana sai aka uwa kai ka cika son kuɗi, ko kuma kai baka nuna sanayya akan mutane, za a ga kamar kana rashin mutunci.
Ai hakkinka ne.
Gaskiya.
Sai ka bi shi yadda ya kamata a baka kayanka.
Allah dai Ubangiji ya sa mu dace.
Amin dan Amin, amin.
To amin, muna godiya. Wannan saƙon, asalam, ina muku fatan alkhairi a Husna, muna tare da ku a ko da yaushe, kuma muna jin daɗin shirye-shiryen ku, daga Ummi Wada Tudun Wadar Ɗan Kade.
Shi wannan line na ga ya dashi ma. Ummi Wada Ɗan Kadai.
Tudun Wadar Ɗan
Hamisu jayin kenan kana murmushi.
Haka ne.
Za a ga mun wannan in mun gama wannan abu sai a mun bayani. A hadda tashi? Wa alaikum salam. Wa alaikum salam, muna tare da ke. Kika ce me?
Abin da haɗa baki.
Oh, la da ta ya tafi. Ta gonan miji.
Hello, salamu alaikum.
Wa alaikum salam, sannun ku da aiki.
Yawa, sannu sannu.
Kuna magana da Alhaji Ibrahim ne, wannan magana da kuka yi kun taɓa ni inda nake so in ta yi bayani akan.
Madalla.
Allah sarki.
Eh, ina da wani makwabci a Lagos.
To.
So shago na ga shago na ga sai wani bai rufe zo sayan kaya wuri na. To da yazo sai na dan gudu wajen wani aboki na ya zo dan taimaka min, sai mutum na rinka bata ni wajen wannan garibi. In short dai ba wani abu ne daga cikin mutanen ko za su abin da ake ce ma togo caja. Wani kaya ne na injin. To da na ɗauka muka je wajen kamfani sai kayan nan zan bai yi ba, amma akwai irinsa a shago wani abokina. Sai na ce ma wannan bai haƙuri, bari in je shago abokina in ɗauko. Sai ce wannan abokin naka ba masoyinka ba ne, kaji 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 abin da ya ce min, kai ba mutum nan kirki ba ne, kaya lalatu kake gyara ka. Nace haka yake ma? Yace to shikenan. Sai na samu wani abokina sai na saye je da wallahi tallahi na ne in zo mu ɗauke shi ne a ji duk abin da ya sayar ba ruwana. Sai na koma gefe sai na samo wani ya zo ya cinikin kayan nan 20,000, na ɗauki kuɗin na bashi na biya, na je na sai da kayan a kamfani 130,000.
Kin ga da ba dan muna hucin da ya kulla ba wajen wannan bayarbe, wannan 130 shi zai sayar iya ban 5,000, 10,000 zan karɓa.
Gaskiya ne.
To saboda haka wani lokaci cetar da muke nan shi yake damu mu, ba yake damu wani ba ne. Kar ka cutar da wani ka ce shi ka cutar, wallahi kanka cutar.
Kwarai kuwa, sosai kuwa.
Abin da duk Allah ya rubuta zaka samu, wallahi ko an ki ko an so zaka same shi.
Sai ka same shi, gaskiya ne.
Eh, to na gode, ku tashi lafiya, Allah ya taimaka, Allah ya sa mu cire wannan datti a zuciyarmu.
Amin.
Amin, amin, amin.
Na gode, na gode ƙwarai, salamu alaikum.
Amin.
Muna godiya sosai.
Kin ji ko? Kin ji ko?
Ka ji fa.
Bi
Shi ya tafi, yana tafiya ya bata shi.
Ya bata shi.
Kuma aka je kayan ba a samu ba, kuma ya san yana da kayan a shago.
Ya ƙi faɗa.
Ya ce bari ya dawo gurin wanda ya bata shi dan shi bai san ya bata shi ba.
Bai sani ba.
Ya karɓa shi kuma wannan shi ya gaya masa, ya ce a'a, shi ai wannan ba masoyinka ba ne.
Saboda ƙauna.
Kaga Allah ma ya sa ya samu ya fitar da shi.
Ya fitar da shi.
Ya gane, ai ka gane ma mutum ba masoyinka ba ne, shi ma rahama ne.
Ai Rashin lafiya ce ma ka warke.
Ai rahama ce. Ai kisan mummuke cutar da kai baka sani ba, ba makiyinka ne.
Kenan ka gane an fito La, la.
Ai ba abun farin ciki irin ka fahimci mutumin da baya son ka.
Kuma ni wayo dan Allah wo mai cutar da kai wace dinga ma murmushi.
Sai ka miƙe kuma kai kuma ka san zaman da za ka yi da shi.
Wato Asma'u, a Wali, akwai wata gaba to wanda aka dan haska mun. Wato akwai abokiyar aiki misali da ta samu kanta cikin wani yanayi.
Sai da akwai yana magana ka tafi kai tsaye.
Zoɓo ne. Kina ji na?
Je ka straight.
Abu ne ake sayarwa a cikin gida, jarin yana da ƙarfi. Dan a rana ma sai a wajen 30,000.
To.
Irin na zoɓo ɗin nan. To amma maganar da muke yi na abin da ya shafi wannan hasadar ko wani abu makamancin wannan, sai ki ga wata ta zo ita kuma sai ta yiwo zoɓon sai ta kawo ƙofar gidan ita wannan da take ciniki,
Haka.
Tsokana ce
ita kuma sai ta aje nata.
Dan Allah ka ji.
Maimakon ma misali ta je ta yi kunun aya, kaga ta Kin gane?
Yawwa, a ɗan bambanta gaskiya. Ita ma sai ta fi cinikin da tana haka.
Tsokana ce.
To ko da kunun ayan ta yi, ya kamata ta kawo ƙofar gidan mai zoɓo?
A bai kamata bai ta tafi wani guri.
Bai kamata ba wallahi.
Wannan ai tsokana ce ma.
Cin fuska ne ma.
To haka wata take ta samu kanta a irin wannan yanayin.
Ai na gaya maka abubuwan nan fa da yawa.
Yanzu me amfanin wannan?
Da yawa fa.
To ta yi haƙuri ta tafi haƙurin nata babu komai.
Wallahi da yawa.
Sai Allah ya zo ya sa ita siyan nata kuma. Ai ba wani abu ne, waccan ma in ta ci ta tafi can ta matse mata.
Gaskiya ne.
Shikenan ma.
Ga shekaru da
Nan ne? Wa alaikumus salam, sanda zuwa. Muna godiya.
Mun gode sosai.
Yawa, to kai tsaye kuna tare da Bashir da kawai cikin shi kana masu daɗin yan goma na jihar Kano.
To je ka kawai kai sunanka ne ke cinye lokutan ka gaba ɗaya. Shehu mai kawa'idi.
Gaskiya akan wannan abu, Allah ya saka muku da alkhairi. Gaskiya ya kamata a ce mutane sun gyara.
Gaskiya ne.
Kamar yadda suke faɗa, mutane da gaskiya ba haka suke yi ba, ko suna yin irin wannan abubuwan gaskiya ba ta yi.
Mun zura tsofaffi mun gani.
Cewa ma suke nuna mutane. Wai ba tare da su ba. Da fatan za su tashi lafiya.
Amin, mun gode.
Wannan ya ce fatan alkhairi daga fatan alheri daga Asma'u daga Mando, jihar Kaduna.
Sarki.
To ta faratun daga Kaduna.
mutanen
A wannan sako, assalamu alaikum, wallahi musamman yan uwanka idan da kuɗi a hannunsu sai su tafi kasuwa. Amma idan bashi ne sai a karɓa a wajenka, kuma kafin su biya ka kuɗin sai ka sha wahalar.
Allah haka yake.
Allah ya kyauta, muna godiya da fatan alkhairi. Wannan sako ya ce assalam, barkanku da aiki, wallahi abin da ke faruwa kenan sai Allah ya gyara mana zuciyoyin mu, amin, daga Mustapha mai ɗinki bakin gate.
To.
To ba san wani gate ɗin ba, na nan gidan rediyon Dala. Ana wannan ya ce assalamu ta Asma'u, ina muku fatan alkhairi kuma ina roƙon Allah ya raba mu da hassada da kuma baƙin ciki, amin.
Mai ɗinki.
Ku tashi lafiya, sako daga Naja'ati Bello Musa da ke Sagagi.
To Allah ya albarka.
Amin. Hello, salamu alaikum.
Alaikum.
Wa alaikum salam.
Anta Asma'u da Wali da ɗan masani, Maryam Binta Wakil Akan.
Yau muna jin ki a kashe rediyo amma.
Gaskiya kamata ki ɗauki muryar nan. Wata nake ɗan yi mana ita.
Kai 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 kai. Wa alaikum salam.
Kuna magana da Sadiya Kiru.
To malama Sadiya, a kashe rediyo, muna jin ki.
To ba abin da za mu ce wa sana'a sai dai Allah ya sa mu da dace ba. Muna ta fama sana'a kosai da fanke da awara kullum.
To hada su banki a za mu zo kiro. Muna nan mu Na'am.
Sai Allah ya kai.
Allah ya saka muku da alkhairi wannan abin da kuke, Allah ya saka muku da alkhairi.
To amin amin Hajiya mai lufaya.
Allah ya ƙara buɗa mana.
Muna godiya sosai.
Na fa sai kin yi magana wallahi. Dole sai kin ce wani abu.
Wannan cikin nishaɗi take ba.
Amin amin.
Sakon dan tabo saƙon bai.
Ko lakanin nan ne daɗi ne.
Lakanin ne to
Lakanin nan ne.
A za a ba mai manja
Ba zai karantu ba yanzu kenan. Salamu alaikum.
Ki rinka rubutawa a jikin
Ko ummi ko ummi za mu ba ne.
Da wa muke tare? To Muhammad, dan Allah daga muryarka.
To alhamdulillah.
Ni ce ke na shugaba aji aji.
Kuma alhamdulillah gaskiya wannan maudu'in ya yi kyau sosai. To amma ni ina ganin su a 'yan kasuwa ma wani lokacin suna da abin nan guda ɗaya.
Me?
A duk lokacin da mutum kaya a gun ka tabbatar da kuɗi ba ka rubuta sunan shi. Sai da kai ka ƙara baki ya kawo ma wancan.
Gaskiya ne.
To amma mai gidan ya zo ya karɓa ka ya shi ka tabbatar bai ba ka wani ba, kuma wai ya zo ya ƙara lamun ce ka da wani baki zakin baki ya ƙara ɗaukar kaya ka baki. Sai nake ganin wannan ma kuskure ne, ya kamata mu ma mu gyara.
Gaskiya ne.
Saboda haka Allah ya saka muku da alkhairi.
Amin dan Nabi Ramati.
Gidan Rediyon Freedom gaba ɗaya da
Amin amin dan annaba, amin amin.
To,
Kin ji ya ce a dinga taimakawar ana abubuwa. In kai abin zai tafi iya kyau.
To Allah ya sa mu dace.
Kuma ni na so su dinga ɗaukan zancen nan da aka gaya musu dan Allah dan annabi. In ma baka yi dena ka dinga yi. In baka saba ba, in ya shiga kunnen ka riƙe shi kai saving. Bakallaya maganin wata rana.
Kana jin in kuma kana jin alamunsa yana neman taso ma, yi ƙoƙari ka danne shi saboda shaidan ne ke.
To bari a gurguje makaranta saƙonni ko zuwa biyu.
To yayi
Wannan ce salam, fata alkhairi a gare ku, mun ji tattaunawar da aka yi yau, muna godiya. Sako daga Firdausi Ibrahim Na'ibawa yar masu gari, saƙon ki ya iso mu. Assalamu anta Asma'u, Allah ya kara muku lafiya da basira, amin. Daga Salisu dan Fagan mai gyaran waya da ke garin Kibiya.
Amin ya
Sai wannan sako ya ce salam, ni wallahi mijina ne yake karya ni.
To.
Da na fara sana'a zai daina cefane, ya ce ba zai bari in yi jari sama da 10,000 ba sai ya karya ni, kuma kishiyata yake menene yake faɗawa.
To, kishin
Dan Allah ki ɗauki namba ta za mu yi magana.
Kishiya kuma?
To aka ta ce ɗauki namba ta za mu yi magana.
Ko kishiya ne kuma ya zama wani abu na daban kuma ko.
To a wai shi yake gayawa, ka san akwai namiji wanda nan gaba za mu yi magana a kansu, masu ɗaukar sirrin mata su kai wa waccan, duk abin da suke da waccan macen su kai mata abu, shi abin da ita abin da take faɗe na fahimce ta, idan ya da kishiyar ta yake wannan zancen, to kuma zancen ya dawo ai kaga bai kamata ba.
Sai ce zan karya ta? To. Na gane. Ya dawo mata kunnenta.
Bai kamata ba gaskiya.
Yawa, to shine ai.
Bai kyauta ba.
A wannan ce salam, fatan alkhairi a gare ku da fatan za ku tashi da lafiya, ba suna. Wannan ya ce muna godiya da wannan maudu'i da kuka ɗauko, to fatan mu dai a haɗa a gyara baki ɗaya, da fatan za ku tashi lafiya, daga Usman Rigafa da gidan Madaki.
Thank you.
To Rigafa da saƙon ka za mu karkare.
Rigafa da lokaci yayi.
Kuma yanayi ya tabbata, lokaci ya kawo. Abinda muka yi daidai Allah ya sa mana albarka, wanda muka kuskure daga tuntuban harshe kuma Allah ka gafarta mana.
Amin, amin.
Allah ka tsare mu, ka tsare mutuncin mu da imanin mu, addinin mu a duk inda muke a faɗin duniya.
Amin.
Allah ka ba mu kariya irin taka, kai riko da hannayen mu, ka sa mu yi kyakkyawan ƙarshe.
Amin.
Marasa lafiyar mu kuma na gida da asibiti Allah ka ba su lafiya.
Amin.
Mu da muke da lafiyar Allah ka kare mu da lafiyar, ka ba mu abin da lafiyar za ta amfana.
Amin ya
Allah ka taimaki al'ummar jihar Kano da Najeriya da ma duniya baki ɗaya.
Amin.
Magabatan mu da suka riga mu gidan gaskiya Allah ya gafarta musu.
Amin.
Mugun ji da mugun gani, tsautsayi da asara, sharrin ƙarfe, sharrin mutum, sharrin aljan, sharrin dare da rana, ruwa da wuta, iska, sharrin zuciya, sharrin bamu ji ba bamu gani ba, Allah ka kare mu, ka kare al'ummar musulmi baki ɗaya. Yanayi na rayuwa da ake ciki, tsanani, fituntunu, hatsaniya, ga tsadar rayuwa, Allah ka kawo mana ɗauki ba dan halin mu ba, ba dan aikin mu ba.
Amin.
Allah ka biya kowa bukatunsa na alkhairi. Allah ka shirya mana zuri'a baki ɗaya. Allah ka ɗaukaka addinin musulunci a duk inda yake a faɗin duniya.
Amin.
Duk abin da ba za mu iya ba Allah ya iya mana.
Amin dan ya Rasulullahi.
Allah ka mana jagoranci a rayuwar mu da al'ummar musulmi baki ɗaya.
Amin.
Ka ƙara mana soyayya ta fiyan halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Allah ka ƙara wa Annabi daraja, mu ci gaba da cin darajar ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Masu sauraro, iyakacin abin da za mu kawo kenan a madadin abokanan tiritiri.
Aliyu Wali, masu sauraro mu kwana lafiya.
Hamisu Musa Sidi, assalamu alaikum.
To dama kuma a hannu guda Hamisun ne ya sada mu da ku. Asma'un Kano da Jigawa na shirye shirin kamar yadda aka ji nake cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, mu ta lafiya.